نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da shan ruwa, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muke tafsirin Alkur'ani mai girma. Yau muna 2 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya dace da 19 ga watan biyu shekara ta 2026. Jiya mun kare tafsirin Suratul Nur, yau kuma za mu shiga Suratul Mu'minun. Allah ta'ala ya ce qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Allah ya ce lalle masu imani sun samu babban rabo, sun rabauta da gidan aljanna. Ma'ana wannan ayoyi da za mu karantawa bayani ne da faɗakarwa daga Allah subhanahu wata'ala game da wato bayan shi masu imani, da kuma bayanin rabautar su da farin cikin su duniya da lahira. Kuma waɗannan ayoyi za su bayyana mamu da wani abu ne masu imani suka rabauta ɗin, me yasa suka samu rabon, me yasa suka kai inda suka kai. Sannan wannan bayani da Allah subhanahu wataala zai mana cikin wannan ayoyi masu girma kwadaitarwa ce ga Allah subhanahu wataala zuwa gare mu akan mu siffantu da waɗannan siffofin, da kuma jan hankalinmu mu zamanto masu irin ayyukan da Allah ya gaya mu masu imani a cikin wannan sura. Kenan bawa na ƙwarai sai ya auna kanshi akan waɗannan ayoyin. Waɗannan ayoyin abubuwan da suka zano, kai ma haka kake bawan Allah ko ba haka kake ba? Da haka ne mutum zai gane akwai imani gare ko ba da imani. Kuma da haka mutum zai gane imanin shi yana karuwa ko imanin shi na ragewa. Imanin ka yana da yawa ko ɗan kaɗan ne. Shi yasa Allah ta'ala ya buɗe surar da cewa qad aflaha almu'minun, masu imani sun rabota, mana sun samu rabo kuma sun samu arziki kuma sun samu jin daɗi kuma sun tsira, sun ci nasara, kuma sun samu duk abin da wato masu imani ke nema, waɗanda suka yi imani da Allah da manzan shi, waɗanda suka gaskata manzannin Allah, wanda yana daga cikin siffofinsu Allah ya ce alladhina hum fi salatihim khashi'un. Allah ya ce su mu'minai din su ne waɗanda suke natsuwa a cikin sallarsu. Abu na farko kenan, natsuwa cikin sallah ma'anar shi shine halartowa zuciya gaban Allah. Mutum ya halarto da kusancin Allah gare shi, kuma zuciyar shi ta samu natsuwa da haka, ya samu kwanciyar hankali. Haka ma gabobin shi duk su tsaya, waiwayen shi shi ma ya zamanto babu shi cikin sallah. Gabobinka su tsaya tsabba su motsawa, sai aikin sallah ne za su. Ba ka shiga cikin sallah ba, ba daidai ba ne kana cikin sallah, rishin natsuwa ne. Ka yi haka, ka gyara hullarka, ba ka da natsuwa cikin sallah. Ko ka ga mutum na haka duk cikin sallah.
Ko ga mutum na wani abin haka, in ya karkai sai ya diba ga menene, duk sallah fa yake. Kana cikin sallah. Duk wannan yana daga cikin rashin natsuwar sallah. Ko kuma ana cikin sallah sai ka ji wani ya yi kabbara, Allahu akbar, sai ka dan waya ka ga wani ne. Duk wannan rashin natsuwa ne cikin sallah. Ko ka ji wayar wani ta yi ƙara, sai ka dan diba ka gani ta wace ce. Duk wannan yana daga cikin abubuwan da suke nuna mai yin su baya da natsuwa a cikin sallah. Bai kamata mai sallah yana waɗannan abubuwan. Shi ne malamai suka ce ya zamanto wato waiwayenka kaɗan ne. Waiwaye kaɗan shine wanda ba yadda za ka yi sai ka yi shi. Akwai wani abu da za a samun ka dole ka waiwaya, ba yadda za ka. Kaga wannan kana iya ma haka fara sallah ka ƙari, babu wani abu da zai samun ka da za ka waiwayawa. Amma ya zamanto kawai haka nan sai ka waiwaya. Ko ga mutum na ta soshe-soshe haka nan ba kaikan ina. Duk wannan rashin natsuwa ne cikin sallah. Duk yana rage ma mutum lada. Domin Allah ta'ala ya ce su ne waɗanda suke natsuwa cikin sallah. To idan suka yi waɗannan abubuwan gaba ɗaya kuma za su yi ladabi gaban Allah subhanahu wataala. Domin ganawa kake da Allah. Sa'annan kuma mutum zai halarto da abin da yake faɗi, da abin da yake aikatawa a cikin sallah duk yana sane. Ma wani sai ya sallah ka ce mai ya aikata wani bai ce bai yi shi ba, kuma ya yi kai kana kallo yi shi. Ko kuma ma ka ce mai na ji da kai karatu bayyane ka karanta wuri kaza ba dai ya ce shi ba wannan sura ya karanta ba. Kaga bai san inda yake ba. Ga sura ya karanta kuma kai ka ji bannar da ya ciki ka gyara, ya ce a shi sura ma kaza ya karanta. Ko ba a san haka nan a ce ka yi sallah baka ba san wani karatu ne kai ba. Na kake? To so ake yi ka riƙe da abin da kake karantawa da abin da kake aikatawa. Ma'ana da yanka shiga sallah to so ake ka kakkaba zuciyarka daga komi sai sallah. Ba ka tunanin komi, ba ka tunanin shagonka, ba ka tunanin bironka, ba ka tunanin gonarka, ba ka tunanin wurin kiyanka, duk wurin wani aikinka ba ka tunanin shi, ba ka tunanin gidanka. Kana tunanin Ubangiji Allah subhanahu wataala da ka zo kai tsaye gaban shi. To irin wannan sallah ita ake samun cikakkiyar lada gare ta. Allah taimake mu. To idan mutum ya haka zai rabu da duk wani wasuwasi, da duk wani tunani mugu, duk mutum zai rabu da shi. Kuma wannan shine amfanin sallah din. Sallah amfanin da shine natsuwa, shine ran sallah din, shi ke sa sallar ta samu rayuwa. Kuma shine abin da ake nufi ba da aka ce kai sallah din saboda natsuwa ce aka ce kai sallah. Kuma shine abin da ake rubuta ma bawa ladashi. Saboda haka sallar da babu natsuwa a cikinta, babu halartowar zuciya a ciki, ko da ta ishi mutum an ba mutum lada, to lalle ladar da mutum zai samu gwargwadon abin da zuciyar shi ta hankalta ne a cikin sallah. Ma'ana ko da sallar ka ta yi, to amma ai kai ba haka aka so kai sallah ba, so aka in kai sallah ka samu duk ladar gaba ɗayanta. To sai aka ce cikin lada 100 misali an baka lada 30, duk ka zubar da 70, ya kenan abin ya yi daɗi? Me ba? Kada aka so ka samu duka, har ma Allah ta'ala ya ce ga gyara. An baka 100 cicicip kuma an maka gyara. To sai zamanto ƙoƙari kake ga da Allah dai a cika maka sauran. Kai ka ma haƙura da gyaran. Kaga abin bai bai. To mutane da yawa suna yin sallah ba su da natsuwa. Idan babu natsuwa a cikin sallah, kuma rashin natsuwa in yayi yawa to yana ma bata sallah. In yayi yawa rashin natsuwa kamar ma mutum ba cikin sallah yake ba. Gaba ɗaya yana abin da ya ga dama cikin sallah, to yana hita daga sallah ma bai da lada. Allah ya kiyaye.
Amin.
To kun yi siffa ta farko ta masu imani. Saboda girman sallah sai Allah ya fara da ita. Ibada ce mai girma. Cikin ibadodi babu ibada mai girma kamar ibadar sallah. Da shi yasa Allah ya fara da ita. Nabi sai Allah ya ce walladina hum anil laghwi. Kuma su waɗannan mu'minai waɗanda suka rabauta su ne waɗanda game da yasassan magana. Yasassan magana ita ce magana wadda babu alkhairi cikinta kuma babu fa'ida. Babu alheri kuma babu umfani cikinta. Ita ake ce ma allahu, magana banza. Ko kuma ita hawa ce, akwai magana banza wadda za ka yi ba ta da wani umfani kuma ba za ka samu laifi wurin Allah ba, amma dai ba ta da umfani. Kenan kaga tunda ba ta da umfani, bannan lokaci ne kai. Kamar ka zanna kana ba da labarin wanda ya kowa kuɗi duniya, kuma kai baka yi ƙarfin masara ba, tiyan masarar nan tana gagararka, kaga ba fa'ida. Wannan wani za ka samu banda ma an ka ƙare, damuwa ta dame ka, ka ji haushi. Da sai ka ƙara labarin ka ji cikin ka ashe yunwa ma kake shi. To kaga babu wani alheri ciki. Inda ma in kai wani ya ce gaskiya ka burge ni da ka ba da labarin na an shi wani abu. To babu wannan, asara ce kawai bannan lokaci. Ko kuma ku zanna ku yi ta rigima. Yawwa, cikin kasanmu ga wanda ya kowa kuɗi, kuma ku ba ku cikinsu. Inda ma kuna cikinsu to ba laifi, kuna fatan ku zo ku wuce su, amma ku ba ku ciki, amma kuna ta rigima. Hawa. Ko kuma mutane zo su ta rigiman wane ya wane ilimi, kuma su ba su cikin malaman. To kaga wa ya gaya ma wane ya wane ilimi? Inda kana da karatu ne sai ka ce a wane ya wane karatu. Amma sai ku zanna cikin ku wani ba ita da wani in wani ya faɗi cikin karatu, amma kun tsaya kuna rigiman malamai, kuma manyan malaman gari ne kuke cewa wane ya wane karatu. Wannan magana banza ce, ta da wani amfani. Mai imani irin waɗannan ɗumumuwan kawai da kai yake daga barinsu. Wata rana an daɗe an shi shekara 10 wani abu haka, ina zanna wasu mutane suka zo wurina, da Allah rigima suke nan garin wahi wani kuɗi, wani ne za na raba masa gardama. Na ce ni ma ni almajiri ne, ni karatu inda karatu ko karatu ka tambaye ni ban san wanda ya wani ba, domin sirri ne, bare kuɗi. Na ce ali ban sani ba. Da gudu da moto ha ba ku ta yaran masu kuɗi su raba maku gardama, ku zo wurin da wurin masu kuɗi ma su raba maku gardama. To ba a san mutum ya shagalta da magana wadda ba ta da wani amfani. Allah ya ce mu'riduna, waɗannan mutane suna kau da kai daga yasassan magana saboda ƙinta, ko jinta suka sai su kau da kansu saboda kiyaye kansu da kuma wato nuna ɗaukaka ga kansu. Ba za su shiga, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min husni islamil mar'i tarku ma la ya'ni. Yana daga cikin kyawun musuluncin mutum, mutum ya rabu da abin da bai sha mai kai ba. Kuma Allah ya siffanta ibadur Rahman cewa wa idza marru bil laghwi marru kirama. Idan suka wuce wurin da ake yasassan abu, za su wuce da girmama, su wuce kawai. To idan Allah ta'ala ya siffanta su da cewa suna kau da kansu daga lagau, maganan banza ba ta da amfani. Kaga Allah ba cewa haramun bace, lagau ya kira ta kawai ko? To kaga kenan su kau da kansu daga abin da yake haramun shi yafi dacewa gare su. Ko ba haka ba? Yanzu in aka zo ana rigiman mota wata kyau nan garin ko ta wata tsada, akwai zunubi ciki? Ha? Zunubi ne ko ba zunubi? Mota wata kyau nan garin ko gidan waye kyau, ba zunubi ciki.
Magana banza ce, magana wohi kawai. In ka kare ka dawo ka zanna cikin bukka kana magana gidan waye kyawu, a ga magana banza ce. To ba zunubi cikinta. To amma in kuka zanna kuna zagin wani fa, kuna gulman shi, kuna ta cin naman shi, ai wani mutunan banza ne, in kana neman mutunan banza nan garin, kaga nan magana laifi ke cikinta. To da waccan da wannan, wacce ta yi dacewa mutane su kaurace ma? Wanga ta bi ta zagin mutane, ta cin mutuncin mutane. Da saura kenan idan ba ya zamanto magana da ba zunubi a cikinta ma yana ƙaurace mata, to ashe mai zunubi ita ya kamata ya ƙaurace ma. Muna ganewa ko? Da haka Allah subhanahu wataala ya kamanta su da alladhina ma'anil lagwi mu'ridun. Saura ka bai kamata musulmi yana ainihi kula da wato maganganun da ba su dace ba. Bata lokaci ne, kuma da abin da kai sai Allah subhanahu wataala bincike ka akan shi. To abin da kai sai an ma hisabi akan shi. Ma'ana zan na kai surutun da baya da wani alheri, za a gwada ma shi ranar alkiyama lokacin ga yana ya tafi gaban za. Ba laifi kai ba, amma me ya kamata ka cika wannan lokacin da shi? Abin da zai sa ka samu lada. Ba abin da zai lokacin nan tsada gare shi. Kai ka taba ganin dan kasuwa ya bar lokacin shi ya tafi gaban za? Ko ma'aikaci ko mai aikin yi? Yana yiwa kana da aiki ka zo ka yi zanne. Mutum ne an sa shi ya kwashe magewaya, kawai ya zo ya yi zanne. Bayan ya yi rama ya yi komi ya zo ya zanne, ce shayi ma za ya sha. Kawai ya zanna, ya yi rama ya yi komi, ya kwashe ke ya zube ke ya ke ya tafi kawai. Ka taba ganin haka nan? Kuma bai fasa aikin ba, duk cikin aiki ne yake, ya tafi shi yawon banza. Da ya yi maza ya kare, ba zai kara yi ma wani ba kuma zai kara yi ma wani. Ko magini sai an yi ramin da za a fondation kawai ta hishi ki bare shi ya dawo kawai je wani wuri ya zaman shi tashin shayi. Duk wannan abubuwa ne da ba su yi wa. Duk wanda ya san akwai wani aiki kan shi bai wasa da wannan aiki. Ba haka kai ma musulmi a kanka akwai mi? Akwai aiki da Allah ya dora ma kowane lokaci. Wannan aiki in ka yi za ka samu lada, in ka bar shi kuma in baka yi aikin zunubi ba to za ka gan shi ga yana ya tafi gaban za da wuri. Wanda a matsayinka na musulmi bai kamata kana barin lokacin ka ya tafi gaban za ga wuri ba, domin lokaci tsada gare shi, kuma lokaci abu ne mai wucewa, in ya wuce bai dawowa. Tsoho ya ga matasa suna ta shin daɗin rayuwarsu suna balarabe ce ala laita shababa ya'udu yawman fa ukhbirahu bima fa'ala al-mashibu. Yace ina ma a ce kurciya ta dawo in ba ta labarin abin da tsuwa ke aikatawa ga mutum. To sadaka lokacin ya wuce bai dawowa, an tahi. Jiya ta wuce ba ta dawowa. Yawa in ka ji daɗi jiya ta wuce, in ma wahala ka sha dai ta wuce. Shikenan sai a tare gaba kuma. Da abin da muka yi yau daga bullowa alfijir zuwa shan ruwa duk ya ƙare, shikenan bai dawowa. In mun yi daidai Allah ya sa mun yi daidai shikenan. In ba mu yi daidai ba ma to shikenan. Sai dai mu raka abin da istighfari, amma ya wuce ba zai dawo ba. Shikenan. Da haka kenan ita wannan aya walladina ma'anil lahu mu'ridun tana yin duniya kan bawa kamata ya mallaki harshen shi, ya iya harshen shi, ya kame harshen shi, ya taskance shi, ba zai faɗi komai ba sai alkhairi a cikin shi. Idan bawa ya zama haka to ya zamanto ya mallaki al'amarin shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Mu'adh dan Jabal radiyallahu ta'ala anhu, ya mai wasiyoyi da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala ukhbiruka bi malaki zalika kulli. Wannan mun karanta shi ba da dadewa ba ko cikin arba'un hadisi. Kana so in baka labari game da abin da ke mallaka wannan dukkan shi gaba ɗaya? Qultu bala ya rasulullah. Yace nace ya kana ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama harshen kanshi. Manzo Allah ya ce mai, ka kame ma kanka wannan, kaga wannan harshen ka riƙe shi. Da duk wanda ya mallaki harshen shi to ya tsira duniya da lahira. Da haka muminai na ƙwarai yana daga cikin siffofinsu masu kyawu kame harsunansu daga yasassan magana da ko magana da take ta haram. Allah ya sanya mu a cikinsu.
Amin.
Sai Allah ya ce wallazina hum lizzakati fa'ilun, kuma su ne waɗanda suke aikatawa ga zakka, ma'ana suna ba da zakkar dukiyarsu, duk da sabanin wato kalar dukiyar tasu, domin dukiya kala-kala ce wanda ake hidda ma zakka. Akwai kuɗi tsaba, akwai kayan abinci, akwai dabbobi. Su ne abubuwan da ake fidda ma zakka, ko dai tsaba kuɗi ko kuma dabbobi. Dabbobin ma ne zamanto raƙumma ne gare shi, wani ya zamanto shanu, wani ya zamanto ƙananan dabbobi ne. Sa'an nan kuma wani yana ya zamanto a manomi ne, yawa noma yake yi kawai, noma ita ce sana'a shi, ya noman hatsi ko ya noman dawa ko ya noman abin nan masara ko wake ko alkama ko shinkafa ko ya noman aya ko na gyaɗa. To duk dai abubuwan da mutum yake yi na kasuwa na juya kuɗi, idan lokaci ya yi mutum ya hitar da abin ya kai a hidda mai zakka, to sai mutum ya hidda. Sa'an nan kuma mutanen kirki waɗanda suka rabauta, wato sun rabauta ne da kasancewarsu suna tsarkake kansu daga ainihi ɗabi'u mugaye da kuma mugayen halaye. Muna ganewa ko? Bayan mutum na zakka to kuma sai ya zamanto yana da hali na ƙwarai, yana da ɗabi'u na kirki, mutumin kirki ne shi da kanshi, kuma ya iya zama da mutane, bai wulaƙanta mutane, bai rena mutane, bai cin mutuncin mutane. Duk sai mutum ya zamanto haka. Zamanto kana da ɗabi'u na ƙwarai, kana da halaye na kirki, kana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin halayen shi masu kyau. Duk wannan yana cikin zakka. Allah ta'ala ce qad aflaha man zakkaha, lalle wanda ya tsarkake ta ita rai to ya samu babban rabo. Wa khaba man dassaha, Allah ta'ala ya ce wanda kuma ya tozarta ta ya bata ta to shi ma ya taɓi. Wani wuri Allah ya ce qad aflaha man tazakka, duk wanda ya tsarkake kanshi daga mugayen ɗabi'u, ya ƙawata kanshi da halaye masu kyawu, Allah ya ce wannan ya rabota da gidan aljanna. To kaga kenan ɗabi'u na ƙwarai duk suna shiga cikin ma'anan wallazina hum lizakati fa'iluna. Ka zamanto mai kyawawan halaye, mai ayyuka na ƙwarai, wanda da aikata su ne, wato ayyuka na ƙwarai da yin su ne zuciya take samun tsarki, da kuma barin su ne zuciya take zama ƙazama. To saboda haka bayan Allah na ƙwarai sun kyautata ibadarsu tsakaninsu da Allah subhanahu wataala. Tsakaninsu da Allah shine zakkar dukiya da suke ɗauka su ba da. Tsakaninsu da mutane kuma wato shine suna ainihi ɗabi'u masu kyawu, mu'amalar su mai kyawu, ba cuta ba cutarwa, ba reni ba renawa a cikinsu. Haka ake son musulmi ya zamanto yana da halaye na ƙwarai. Ka sani cewa halinka na ƙwarai yana sa Allah ta'ala ya baka ladan mutumin da ya kwana yana kiyamun laili. Shi ya kwana yana kiyamun laili, kawai kuma ka kwana kana da ɗabi'a ta ƙwarai, sai a baku lada iri ɗaya. Ko ya yi da azumi, kai kuma ka yi ni kana ta halaye na ƙwarai, sai a baka irin ladar da za a bashi. Kaga wannan yana nuna muhimmancin ɗabi'u. Ma kuma duk da haka nan yawancin musulmi ko uhu muke da ɗabi'u na ƙwarai. Wallahi muna da tsananin buƙata zuwa ga ɗabi'u da halaye na ƙwarai.
Na.
Kaman aiki muke muna barin wani aiki.
Za ga mutum da natsuwar sallah da komi, amma bai da hali na ƙwarai. Ba a son haka nan. Allah ya kiyaye. Ko ga mutum da siffofi ga sunan na addini, amma halayen shi ba su da kyau. Ga yadda siffofi masu kyau na addini, addini ne ya ce a yi. A lokacin da za ka samu wanda bai da irin siffan shi, shi kuma yana da hali na ƙwarai, kaga dukkan su dai ba su yi daidai ba. Kamata ya kai hali na ƙwarai, sa'an kuma ka siffanta da siffa ta addini, dukkan hada sai ka cika ka bace da imani. Amma ya zamanto wani ɓangare kake kuma kana zargin wanda bai yi ba, shi kuma yana da wanda kai ma ba kada a shi ma sai a ta zargin juna. Ba a san haka nan. Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya ce walladina hum li furujihim hafizun. Siffa ta uku daga cikin siffofinsu, Allah subhanahu wataala, ta huɗu, Allah ta'ala ce su ne waɗanda suke masu kiyayewa ga al'aurorinsu, ma'ana ba su aikata zina. Muna ganewa ko? Ba sa yin zina. Shi ne ma'anan hafizuna, suna kiyaye kansu daga aikata zina. To idan ba su yin aikin zina, to da abin da zai kai su ma kusan zina ma suna nisanta shi. Kamar kallo, kallon da zai ja ka zuwa ga sha'awa, wanda sakamakon wannan sha'awar za ka je ka aikata abin da bai da kyau. Ko kuma tabawa, taba mace, taba jikin mace, taba wani sashi na mace, shigun shigula, me ka taba jikin mace ba matarka ba? Ka san kai da abin da ya faru kai ka kai kanka, ko abin da ya kama da wannan. Duk musulmi kamata ya yi duk wani abu da zai ja hankalin mutum zuwa ga aikata alfasha ya nisance shi, ko kallo, kai ko gaisuwa in ba ta kama ba, domin da ita ake farawa. Fa salamun fa mau'idun fa liqa'un, ko fa nazarun fa salamun fa mau'idun fa liqa'un. Kallo ake farawa, daga nan sai a saki huska a gaisuwa, daga nan sai alkawari, daga nan sai gamuwa. Shikenan, abin da ya faru kuma ba sai an haɗi ba. To da haka bayan Allah na ƙwarai suna kiyaye al'aurorinsu, wato daga aikata abin da Allah subhanahu wata'ala ya hana. Allah ya ce illa ala azwajihim, sai dai ga matansu, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma ga matan da ainihi hannayensu suka mallaka, bayinsu kenan. Allah ya ce fa innahum ghairu malumin, lalle su ba a zargin su waɗannan. Ba a zargin mutum saboda yana tare da matar shi, ba a zargin mutum saboda yana tare da kuyangar shi, domin Allah subhanahu wataala ya halatta ma mutum su. Allah ya ce faman ibtagha wara'a zalika, duk wanda ya nemi abin da ba wannan ba, ma'ana duk wanda ya nemi biyan buƙata ba da matar shi ba, ba da kuyangar shi ba, wa ulaika humul aduna. Allah ya ce waɗannan su ne masu ta'addanci, masu wuce iyaka, waɗanda suka ƙetare abin da Allah ta'ala ya halatta musu zuwa ga aikata abin da Allah ya haramta musu. Su ne waɗanda suke ƙarhin halin aikata abin da Allah ya haramta. Wannan aya gaba ɗayanta tana yin nuni akan wato haramta auren mutu'a, cewa auren mutu'a haramun ne, domin macen mutu'a ba mace ce ta hakika ba, saboda ba mace ce da ake nufin zama da ita dindindin. Mace ce za ka cewa zo mai auren kwana ɗaya. Aure ya ba a sa mai lokaci, mutuka raba ne, ko ba haka ba? Ko ka ce zo mai aure na kwana 2, ko zo mai auren kwana 3, da ana yi. Ƙasashen Larabawa za ka ga kamar jami'a, duk 'yan matan jami'a gaba ɗaya auren mutu'a suke da su da samarinsu. Duka sunan cikin gidajen suke rayuwa, amma da mazaje na mutu'a. Allah ya kiyaye. To wannan aya tana nuna cewa auren mutu'a baya da kyau, shine auren da za a kayyade ma lokaci. Yawa.
Kuma shi galibi aka zo ɗaura shi ba cewa ki aure ni ba, cewa ki zo mu ji daɗin kwana biyu, matti'ini, ki zo mu yi mutu'a. Mutu'a kuma shine jin daɗi. Aure ba a cewa haka nan. Lafuzan aure sai dai a ce na aura maka, na baka aure, ko yawa, haka ake yi. Allah ya kiyaye. Saboda haka kenan macen mutu'a ba macen aure bace, kuma ba kuyanga bace. Kuma wannan aya tana haramta auren kishin wuta. To shi ma na auren ba halattacce ba ne, haramtacce ne. Allah ya kiyaye. Wanda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada. Kuskure Allah ka yahi mana, Allah ka sa mu gyara. Azumin da muka kai na biyu Allah karɓe shi. Allah ka sanya mana shi a cikin kyawawan ayyukanmu. Allah ka sa ya sanadiyan yancinmu daga wuta ya Allah. Allah ka sa mana sanadiyan shiga aljanna. Allah ka biya mana dukkanin bukatunmu gaba ɗaya. Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah ka kara tsare mana ƙasar nan tamu ya Allah. Ka kare ta daga duk hare-haren wani mugu ya Allah. Wani mai hasada mu, wani mai ketan mu ya Allah. Allah ka ba mu arziki da wadata. Allah ka sa ƙasar mu ta ci gaba ya Allah. Allah ka haɓaka mana ƙasar mu ya Allah. Allah ka ba ta arziki mai ɗimbin yawa ya Allah. Wanda zai hidda mu daga talaucin da muke ciki ya Allah. Allah ka amsa mana ya Allah. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ƙara musu lafiya. Marigayi Allah ka ji kansu da gafara da rahama. Allah ka sa sun huta. Ƴan uwanmu da Allah ka jarraba da jarraba ta gobara, Allah ka musanya musu da alkhairi. Allah ka musanya musu da alkhairi ya Allah. Allah ka musanya musu da alkhairi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Yau yau gida nake.